Dokar Allah, sai kaga idan shi ya kada yayi ja. Idan manzan Allah yakan kada yayi ja, kai ka ce ba manzan Allah ba ne, saboda an taka dokar Allah da gaskiya. Sannan walam yaqum li ghadabihi shay'un hatta yantasir lahu. Wannan fushin nasa, in yayi fushi baya tsayawa, wato walam yaqum li ghadabihi, baya tashi dan fitin wai dan ya ɗauki mataki dan ka taka dokar sa kawai. In dai bai shafi dokar Allah ba, annabi ƙyale kai ki. La yaghtab li nafsi, annabi baya yin fushi dan karan kansa, wai dan ka taba shakhsiyarsa shi karan kansa. Wala yantasir laha, bai taba yadda ya ɗau mataki wai dan saboda ka taka dokar sa, ba dokar Allah ba. Yasa in kuka je tarihi za ku ga annabi ya sha wuciya ba Yahudi yana zuba manzo Allah shara a hanyar da manzo Allah yake wuce, sai ya kintaci manzo Allah ya zo wuce, sai ya zuba masa, ya watsa shara. Annabi shi kuma sai ya tattara, ya kwashe kwashe, ya zuba a gefe. Bai taba yi ma wannan ba Yahudi complain na rana ɗaya ba. Complain ɗin da annabi na rana ɗaya ma shine ran da ya ga ba a zubo sharan ba, sai annabi ya damu, to shi wannan mai zubo sharan lafiya yau bai zo ba. Annabi sai ya zaga inda gidan ba Yahuda yake, ya je tarar da shi kwance bai da lafiya. Sai ya ga manzan Allah ya zo, ko ya mamaki ya ga manzan Allah gashi na ya shigo gidan. Ya ce, me ya kawo ka Muhammadu? Ya ce, na ga ba a zubo shara ba ne kwana biyu, shine zuwan duba lafiya ko ba lafiya ba. Wannan abin ya tausasa zuciyan ba Yahuda. Yana kwance bai da lafiya, annabi yana ce masa qul la ilaha illallah. Sai bai Yahuda sai ya kalli manzan Allah, sai ya kalli mahaifinsa. Alamu yana neman ya danwa mahaifinsa. Mahaifin nasa da ya fahimci abin da ɗan yake nufi, sai mahaifin nasa sai bishi haka, a tsaye Muhammad, ka yi ma Muhammadu biyayya. Sai ce la ilaha illallah, sai karɓi musulunci kuma ya cika da ita. Annabi ya ce na gode ma Allah da ya tsiritar da shi daga wuta. Ɗabi'un manzo Allah kenan. Bai inda wani ne yanzu da ke zo kai kan ai sai an je kotu. Wani ma pipe ɗin ruwa za ga ana ta rigima a kai, kai kaza kaza kaza. Amma annabi ya fahimci yana yi ne saboda shi yasa logan yadda za a gane makiyinka yana yi dan ya fusata ka, to kaka fusata. Dan shi makiyinka ba abin da yake so ya gabacin ranka. Shi kuma annabi ya gano shi sai ya rabu da shi. Ba a zubo shara, annabi ya je duba, ba a zubo shara, ba ya da lafiya. Kuma wannan dalili ke sa aka ce mafi yawancin abin da ya sa kafirai suka musulunta, suka shiga musulunci a zamanin manzo Allah, ba wai wa'azin manzo Allah ba ne, kyawun ɗabi'unsa ne ya sa suka shigo musulunci. Kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa ku riƙa kiran mutane zuwa ga musulunci tare da ba sai kun yi magana ba, halayyan ku ya bayyana musu ƙarara, wannan shine zai sa su riƙa wa shiga musulunci. To mu kanmu ma junan bambare bare ma wani wanda ba musulmi bai kwaɗayin wa ya kwaɗayin shigowa musulunci. Arne ne zai zo ya ga yanzu gashi ko kirista ko wani ya zo ya ga kuna yana ganin ga ka ga dan uwanka musulmi kana muzanta mishi, kana dan uwanka ne shi ya san cewa wannan musulmi ne dan uwanka, ma ya ga kana mishi hasada, kana muzanta mishi, kana wulaƙanta shi, zai tunanin to ni yanzu awa in na shigo wannan ma fa shi a musulunci aka haife shi, to ni idan na musulunta na shigo ya za su yi da ni? Wannan da yawa yake hana wa kafirai shiga musulunci a yau, musamman kafiranmu na Najeriya. Halinmu shi yake ta koransu, shi yake ta koransu. In ka ga kafir ya shiga musulunci, ba halinmu ya kalla ba, musulunci ya kalla. Kawai ya haƙura ne ya gare musulunci ya mishi, amma ba didan halinmu ba. In dai dan halinmu ne ba zai taɓa shiga ba, saboda halinmu bai da kyau. Kusan halin nasu ma ya fi namu kyau. An fahimta? Maganan gaskiya ne. Kusan halin nasu ma ya fi namu kyau. Allah ya kyauta, Allah ya shirya. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda ya kamata mu riƙa lura da shi. Annabi baya ɗaukan mataki sai an taba dokar Allah. Ga hadisin Abi Darda ya ce sa'altu Aisha, sa'alat Aisha, su'ilat Aisha an kulki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ko ya ce sa'altu Aisha. Abi Darda ya ce na tambaye na Aisha an kulki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dangane da halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai na Aisha tace kana kulquhu Qur'an, duk halin manzon Allah shine alqur'ani. Ku je ku karanta Qur'ani, halin manzon Allah shine alqur'ani. Yau ga muna ta wa'azi, muna ta kira a zo a shiga musulunci, shiru kake ji. Amma manzo Allah bai irin wannan kiran ba, halayyarsa yasa da yawan suka ringa musulunta. Musulunta ta hanyar kyauta da kuɗi da arziki da duk abin da annabi ya mallaka na mutane ne.
Duk abin da ya mallaka ba za ka taba gana annabi ya je gida yana ma ahalinsa ko a na al'umma ne kawai, me al'umma za su amfana da shi. Wannan yasa annabi ya samu ɗaukaka sama da yadda kake tunani. Aka ce annabi yana da yawan kyauta sama da yadda aikakkiyar iska take. In iska ta zo da gudu, kana ganin cikin saƙon nawa ta kai na ta yi tafiya, amma haka annabi yake kyautan shi. Aka ce hannun annabi ya mafi iska sakewa saboda yawan kyautansa. Bai taɓa ɗaukan mataki saboda an takawa dokarsa. Akwai wani sahabi da ana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nono haka, annabi yana son shan nono, yana son shi sosai sosai. To ana kawo mashi ana ajewa. To da aka kawo wata rana, aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka kawo, ana kawo mana shi da na sahabbai haka. To akwai wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah da aka kawo na manzon Allah sai aka aje, sai aka kawo nasa aka bashi. Bayan ya shanye nashi sai ya ji bai koshi ba. To da ya ji bai koshi ba sai shedan ya dinga, ka san shedan, sai ce ina ga manzon Allah ya koshi, ba zai ci ba, zai sha wani abu ba ko da ya dawo. Kaga sake sake. To shi wa ya ga mashi manzon Allah ya koshi? Shedan ne kawai. Shedan sai ke ga mashi, to ai manzon Allah ba ya tunda kaga bai dawo yau da wuri ba ya koshi, yana can wajen al'umma, ka sha kawai. Shikenan sai tsaya ya shiru, ya sha kare ya sha, ya sha kare ya sha. Kai sai ce bari ya sha kawai. Kawai sai ya ɗauki wannan nonon sai shanye. Bayan yana gama shan giya sai shi ne ya sake zuwa ya mashi wani huɗu ba ya ce ka shiga uku yau. In dai manzon Allah ya zo ya gabe gado da wallahi sai maka mugun addu'a. Kuma ta kama ka wallahi ka lalace duniya da lahira. Hankali shi sai ya tashi. Yace yana kwance sai ga manzon Allah ya dawo. Annaba ba kuma inda ya nufa sai inda ake aje mishi mai wannan nonon. Yana zuwa sai ya gaba nono. Sai ga yana zaune kawai sai ya ga bai maza yana shi annabi bai gan shi ba, ba shi yana kallon manzo Allah yana ga bai manzo Allah zai. Sai ga manzo Allah ya yi haka da hannu ya ce na shiga uku da lalace. Sai saurara ya kasa iya ji wani addu'a manzo Allah zai. Sai annabi ke ce ya Allah ka yi albarka ga wanda ya sha wannan nonon. Allah ka yi albarka ga wanda ya sha wannan nono. Yi dinga zuba addu'a ga wanda ya sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Ta yadda kai ne ka dawo kila ka dawo da yawa ka zo ka tada. Ai daga kowa jikin shi sai ya gaya mai. Da cikin mutane wajen kowa jikin shi sai ya gaya mai. Amma annabi bai san wanda ya sha ko bai bincika bai ce wa ya sha ba. Kawai sai ya ci gaba da yin addu'a. Ya san dai wanda ya sha dai buƙata ce ta kawo shi. Ya dinga surfafa addu'a yana Allah ka yi masa albarka, ka saka mashi da alheri, Allah ka yi mashi albarka. Ɗabi'an manzon Allah kenan. Shi yasa kana son ka je ka san halin manzon Allah, akwai littafi mai suna Shama'ilul Muhammadiyya. Ya kamata, ban san ko sun yi na turancin shi ba, ma ya kamata kan a fassara shi ba ba a yi ba, a yi shi da translating nashi da turanci ya shiga hannun waɗanda ba ma musulmai ba, su san waye manzon Allah. Shama'ilul Muhammadiyya sunan littafin kenan. Na kamar shine malam Dr. Isa Alfanta me yake duk ranar Lahadi, ranar yau haka yana yin ta a masallacin An-Nur. Littafin cike yake da halayyar manzo Allah. Ya kamata a translating nashi da turanci a yada shi kamar yadda za ga suna yada Bible nasu yana shiga musulmai. Wannan shi ma shi ya kamata a fassara shi a yada shi ya shiga cikin al'umma, a yi sponsoring ɗin abin, a yada shi ya shiga domin mutane su san waye manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah.